Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Da farko za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa wato wannan exchange ɗin ta Binance ta dakatar da depositing da withdrawal na Australian dollar sakamakon wasu al'amura da suka bayyana, wadda dama kusan Binance ta ɗan ja baya dangane da Australian dollar, inda kusan ta yi delisting na pair ɗin, wadda a yanzu kuma ta dakatar da depositing da withdrawal ta hanyar transfer, inda suka bayyana cewa suna neman wata hanyar da za a fara yin depositing ko withdrawal sakamakon ɗan rashin wato jituwa da suka samu da kamfanin da yake ba da services na ita Australian dollar ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato adadin kuɗaɗen da aka yi asara ta hanyar cuta a watan Mai kusan ya zarce hacking da aka yi na decentralized finance, wadda kusan hakan yake nuna cewa yanzu matsala na ɗan security a abin da ya shafi blockchain kusan abin ya ɗan ragu a watan Mai ɗin. Kusan ba a yi hacking na adadin kuɗaɗe masu yawa ba, wadda amma ta hanyar cuta, ta hanyar wani rug pull da aka yi, kusan an yi asaran sosai sosai, wadda wani musamman wani project da yake ƙarƙashin wato Ethereum kusan sun fi cutan mutane, sun gudu da kuɗaɗen mutane sosai sosai, wadda hakan sakamakon haka kusan shi yasa wannan hukumar ta SEC ta America ta ce sai ta tsaftace harkan, wato sai ta wanke ta sikar, wato an samu nutsuwa a cikin kasuwan, an rage cuta, wadda kusan yanzu ana samun developers da dama wato macuta ne za su zo su yi project kusan su cuci mutane su gudu. Sai kuma nan da Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins na Aptos ya tashi ya ba da riba da 6%, inda bullish suka ci gaba da control na coins ɗin, wato dai aka ci gaba da siyan coins ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin mai suna Hook Protocol, wato mai suna Hook, shi ma wato dai ya kama hanyarsa ta $1.48, inda wato bullish suka dawo cikin wato coins ɗin, aka ci gaba da hada-hada, aka ci gaba da siyan coins ɗin. Sai kuma nan da Cryptopolitan su ma dai suka ƙara kawo labarin cewa wato wannan coins ɗin na Polkadot shi ma dai ya yi da kusan $5.27, inda bullish suke ƙoƙarin wato su ma dai coins ɗin ya fara ɗaga sakamakon siyan coins ɗin da ake yi. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato ko ka san cewa tun 2011 Bitcoins kawai shekara 3 ne kawai farashin shi ya ragu, inda wannan wato Bitcoins kusan tun 2011, 2011 wato ya ba da riba, 2012 ma ya bayar, 13 ma ya bayar, wato a watan wato a 2014 a nan ne farashin shi ya ragu, wadda babban abin da ake nunawa shine kusan idan aka yi bear ta shekara ɗaya, wato sai an yi wato bull run kusan na shekara 3 kafin wato a ƙara yi, wadda sakamakon haka kusan idan aka lura wato gashi nan yadda farashin yake canjawa shekara shekaru, wadda gashi nan shekara ukun farko coins ɗin ya ta ɗaga, sai shekara ɗaya 2014 kasuwan ta zuba, inda kuma zuwa daga 15, 16, 17 wato kasuwan ta ɗaga, a 18 ta zuba, daga 19 wato 2020, 21 wato kasuwar ta ɗaga, yanzu kuma 2022 kasuwar ta ƙara faɗuwa, wadda ake tunanin wannan 2023 sakamakon haka akwai yiwuwar wato kyakkyawan al'amari wadda zai faru a kasuwan, wadda wato yanayin tarihin kasuwan ya nuna cewa akwai yiwuwar shekarar nan shekara ce wadda Bitcoin ɗin zai murmure. Sakamakon haka ya saba kusan idan an yi shekara ɗaya ta bear, akan yi shekara 3 ta bull run, wadda ake ganin wannan shekarar za ta iya kasancewa. Sai kuma na inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato wani babban sati fa ya gabato, inda SEC ta ci gaba da ƙararta, wadda kuma A wannan satin ne wato ƙasar America za ta sake wato report na Consumer Price Index, wato kuma a wannan satin ne still shi ma wato za a wato bayani na Federal Reserve za ta faɗi matsayinta dangane da interest rate wato policy, wato tsare-tsare na interest a ranar Laraba, wadda kuma shi ma still a wannan satin ne European Union da Japan su ma za su sanar da wato central bank interest rate hike wato decision, wato su ma dai za su bayyana matsayarsu dangane da su ma interest ne. Wadda sakamakon haka sai mutane duk wanda zai yi trading, wato trade with caution, sai ka yi trading naka da sanya lura, wato trade carefully. Sai kuma nan inda crypto suka kawo labarin cewa wannan coins na BNB kusan a last 24 hours kusan yana daga cikin lokacin da kusan wato bai ji daɗi ba sosai sosai, wadda coins ɗin ya ci gaba da shan wahala, wadda kusan wannan lamarin dai ya taɓa BNB sosai sosai, kusan America ta taɓa shi, wadda kusan in ba a yi wasa ba kusan Binance ta riga da ta mutu ma kenan. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wannan coins na ADA Cardano kusan bai taɓa yin wani sati wadda ya jijjiga tun 2021 ba, sai wato dai satin nan da ya wuce, inda dai yake ƙoƙarin yanzu ya ɗan murmure coins ɗin. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa duk da wato matsaltsalu da kasuwar cryptocurrency ta ke fuskanta da kuma irin sell off da ake yi a kasuwan da irin zazzara kuɗaɗe, wato har yanzu dai market cap na kasuwar crypto ta ɗara dala tiriliyan 1, wadda hakan kusan ba daga sauran altcoins ba ne, wadda wannan bitcoins ne kusan yake nuna ƙarfinsa a kasuwan, duk da shi ma dai ya jijjiga, kusan duka dai kasuwan ta raurawa. Sai kuma in nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wato fa gabashi wato ta fara runguman cryptocurrency, inda ƙasar Hong Kong ta kirayi wannan exchange ta Binance cewa ta zo ƙasarta ta kafa cibiyarta ta hada-hada, wadda ba iya ita kaɗai ba ma, kusan ta ba da dama ga duk wata exchange da za ta bi ƙa'idoji na ƙasar ta zo ta kafa wato kamfaninta ta ci gaba da hada-hadarta, sakamakon irin kunno wuta da SEC ta yi ma wa wannan exchange ɗin, wadda wannan kusan Hong Kong ita tana so ta zama ma kusan ƙasa wadda take wato harkan cryptocurrency ya fi bunƙasa a faɗin ƙasarta. Wadda kusan wannan hakan ta iya yiwuwa wa'annan exchange ɗin su amsa nata, tunda kusan ba ta da wani tsauraran matakai. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wato ana tsaka da ƙoƙarin fara shari'a, wato wannan hukumar ta SEC ta bayyana cewa ita cryptocurrency ƙwaya 67 kawai ta sani a matsayin securities. Wadda kusan su wa'annan wato mamallaka wa'annan exchange ɗin guda biyu suke ganin kusan cewa ba a musu daidai ba, wadda ana da dubunnan kusan project a ƙasa, wato akwai coins dubunnai, kuma a zo a ware wasu ƙwaya 67 kawai a ce su ne securities, kuma bayan sauran ma an yi investing a cikinsu ana hada-hada. Wadda kusan dai wannan hukumar ta SEC kusan so take ita ta tsaya tsaf cewa sai ta tsaftace harkar, wadda kusan coins ƙwaya 67 ɗin kusan akwai nata a ciki da masu ɗan yawa kusan ƙwaya 10, wadda ko da dai ba duka dai gaba ɗaya 10 ɗin ba ne nata, amma kuma tana daga cikin wadda aka biyo, wato akwai project da dama wanda aka biyo ta hannunta, wanda ita ma ta bayyana su a wajen a matsayin securities. Wadda dama kusan wannan ƙasar ta America za ta yi regulating yadda ya kamata na harkar cryptocurrency, sai dai ita ba a raba ta da sa son zuciya a cikin al'amuranta. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa wato sake wannan report na Consumer Price Index na iya na wannan satin da kuma wato matsaya ta wato na interest wannan wato fa zai iya na ranar Laraba zai iya zama wani ɗan haskaka ga abin da ya shafi tattalin arziki, wadda ake ganin kusan wannan report ɗin zai iya zama mai daɗi ga kasuwar cryptocurrency wajen coins su ɗan motsa, wadda kuma kusan dai duk da wannan hasashen da ake yi, kusan kasuwar sakamakon wannan ƙaran kusan kasuwar ai ta ƙara birkicewa, ba lalle ba ne a ce a samu ɗagawar, ko da an ɗaga ana ganin ba na wani ɗan lokaci mai nisa ba ne.
Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa yanayin kasuwanci na Binance US ya ragu da 76% a June, a farko-farkon June ɗin nan, sakamakon wannan ƙarar. Kusan dai ita ma wannan exchange ɗin kusan dama zai fi taɓa ta, sakamakon ita ce take cikin wato American, wanda kusan American ma take ƙoƙarin freezing na kuɗaɗen da ke ciki, wadda kuma kusan ake goya ma American baya dangane da ake goya wannan hukumar ta SEC baya a kan hakan. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan sabon project da Terra Classic suka yi na ƙoƙarin yin burning na Terra Classic, wato sun yi burning na kusan sama da half billion Luna Classic, wadda wannan lalle babban wato abun farin ciki ne wajen yadda suke ƙoƙarin burning ɗin, wadda kusan exchange da dama suna support na burning na wannan coins ɗin, wadda dama wannan kusan wannan yaron Do Kwon kusan kawai dai lamari ne don ƙwararre ne wajen yin stable coins, kuma ƙwararre ne wajen wato yin project ma. Kusan kawai dai yanayi ne na matsala da aka samu, in ba don haka ba ai yaron dama ƙwararre ne. Sai kuma na inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato a satin da ya gabata an yi burning na Shiba Inu ƙwaya miliyan 289, inda burning rate ɗin kusan ya faɗi da 93%. Sai kuma na inda The Crypto Basics ɗin suka kawo labarin cewa wannan babban masanin, wannan expert ɗin mai suna Peter Brandt ya bayyana cewa, ya ce wato duka crypto asset har da Ethereum ma, ya ce duka scam ne, in ban da Bitcoin shi kaɗai ne a wajen shi cewa ba scam ba. Sai kuma na inda U Today suka kawo labarin cewa wato wannan coins na Shiba Burn an yi listing nashi a wata sabuwar exchange ta ƙasar Australia. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa an wato Binance ana tsaka da wannan rigingimun, kusan Binance ta yi wato ta cire wato kusan trading pairs ƙwaya 10 na BNB, wadda hakan ya tada hargitsi, kusan investors suke ta tambayoyi dangane da hakan, wadda kusan wannan shine laifin CZ, wadda a baya ma ana cikin shari'a kawai ya kwakwashi wato BUSD ya je shi ya yi converting nasu zuwa bitcoins, wadda kusan sakamakon haka shine America kusan ta ƙara jin haushi, wadda ba za ta ɗaga mai ƙafa a wannan lokacin ba, wadda in ba sa ba kusan CZ a wannan lokacin kan ba zai yi nasara ba. Sai kuma na inda U Today suka kawo labarin cewa wannan coins na Floki Inu yana daga cikin meme coins wadda ya ba da riba a last 24 hours, wadda sauran altcoins kusan suka yi collapse, wadda yanzu har ya zarce kusan uba ja gaba gayya, kusan su Dogecoin da Shiba Inu kusan su ne gaba, amma a last 24 hours kusan coins ɗin ya fi ba da riba shi Floki, wadda kusan dama Floki kusan shi ko biya ma baya ji, sakamakon developers nashi jajirtattu ne kuma sun zuba wa coins ɗin kuɗi yadda ya kamata, wadda dai kusan zuba kuɗin su bare hana ya faɗi ba, amma dai coins ɗin yana jure wahala sosai sosai a cikin kasuwan fiye da sauran. Sai kuma na inda U Today suka kawo labarin cewa wani crypto YouTuber wadda yake yi wa kansa laƙabi da wato Dogecoin Millionaire ya bayyana tsare-tsarensa na ƙara siyan Doge, inda ake ta masa tambayoyi dangane da hakan, wadda dama yana reholding na shi wato Dogecoin ɗin, kuma ya ce yanzu zai ƙara ƙarawa. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna ƙararrawa don mun bunƙasa tashar. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.